Gwamnatin ƙasar Nijar ta maida ma Tarayyar Turai zazzafan martani akan tsoma baki akan harkokin cikin gidan ƙasar Nijar. A yayin wata sanarwa da Tarayyar Turai ta fitar a ranar jiya, ko mu ce a yayin wani zaɓe da aka gudanar a Tarayyar Turai akan sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, wanda aka hamɓarar da mulkin shi a shekarar 2023. Ku biyo mu domin sauraron cikakken abin da ya faru akan wannan sabon al'amari wanda ya taso tsakanin ƙasar Nijar da Tarayyar Turai. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, idan yau ne ka fara zuwa, ka yi ƙoƙari ka danna ma wannan bidiyon like, sannan ka danna subscribe, kuma ka faɗa mana ra'ayinka a
A ranar jiya aka ga wasu bidiyoyi na yawo a kafafen yaɗa labarai inda Tarayyar Turai ta yi wani zama akan jefa ƙuri'a akan sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum a babban ɗakin taron su da yake Turai. Lamarin da ya ɗauki hankalin mutane da dama a cikin ƙasashenmu na AES da ma wasu ƙasashe na Afirka, har ma da manya-manyan ƙasashe na duniya. Inda wannan al'amari ya ba mutane da dama mamaki. Tarayyar Turai dai sun zamna ne sun jefa ƙuri'u akan wanda suka yarda a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da kuma wanda ba su yarda ba sojojin su ci gaba da riƙe shi. Al'amarin da ya ba mutane mamaki. Don haka a ranar jiya ne ministan harkokin ƙasar wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya kira sakatare mai aiki a jamhuriyar Nijar mai matsayin riƙon ƙwarya ta wakilin Tarayyar Turai a nan ƙasar Nijar, inda ya miƙa mata wasiƙar rashin jin daɗin wannan al'amari da ya faru tsakanin ƙasar Turai da kuma jamhuriyar Nijar, inda suka kira hakan da cewa tsoma baki ne a cikin lamuran ƙasar Nijar, wanda kuma abin da bai shafe su ba. Don haka mu je mu karanta cikakken bayanin wannan al'amari. Kamar yadda wasu manya-manyan gidan jaridu na jamhuriyar Nijar suka rawaito wannan rahoto, inda suke cewa ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare ya kira jami'ar diflomasiyyar Tarayyar Turai wadda ke riƙon ƙwarya a Niamey mai suna Nicola Anvent a ranar Alhamishi 12 ga watan Maris na 2026. Ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare ya kira wannan jami'ar ne domin ya miƙa mata wata takardar ƙorafi a hukumance bayan Majalisar Dokokin Tarayyar Turai ta zartar da wani ƙuduri inda take buƙatar a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum nan take. Ƙudurin, wanda aka amince da shi kusan baki ɗaya, ya samu ƙuri'u 524 na goyon baya, sai kuma ya samu ƙuri'u guda biyu wanda suka ƙi amincewa da a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, sai kuma ƙuri'a guda 29 wanda wa'innan mutanen sun ƙaurace ma zaɓen ne, ba su zaɓi a saki Bazoum ba kuma ba su zaɓi kar a saki Bazoum ba, sun ce ba sa ba ruwansu cikin wannan al'amarin. Ƙudurin dai ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum tare da matarsa baya samun damar ganin lauya da kuma samun ziyarar iyali. Ma'ana dai suna cewa wai shugaban ƙasar baya samun ziyara, iyali su riƙa ziyara shi, kuma baya samun ganin lauyoyinsu tun daga lokacin da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar a shekarar 2023. Majalisar Tarayyar Turai ta kuma buƙaci ƙasashen duniya da su ƙara matsin lamba ta diflomasiyya, musamman ganin cewa wa'adin shugabancin tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya kusa ƙarewa a hukumance, wanda wa'adin zai ƙare ne a ranar 2 ga watan Afrilu na shekara mai zuwa. Wannan ne ya sa Tarayyar Turai ƙin take neman ƙasashen duniya wai su ƙara ƙaimi su sa matsin lambar diflomasiyya wajen ganin cewa an saki tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Sai dai gwamnatin ƙasar Nijar ta yi Allah wadai da wannan mataki, tana mai cewa Tarayyar Turai na tsoma baki cikin harkokin cikin gidan Nijar, tare da zargin su da nuna girman kai da kuma raini ga ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Wannan kiran na jami'ar diflomasiyya ya zo ne a lokacin da dangantaka tsakanin Nijar da Tarayyar Turai ke ƙara taɓarɓarewa tun bayan juyin mulkin da ya gudana a ranar 26 ga watan Yuli na shekarar 2023, wanda aka hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. A gaskiya wannan al'amari za a iya cewa al'amari ne wanda Tarayyar Turai tana nuna son rai zalla a cikin wannan al'amarin, wajen ganin cewa ta tsoma baki akan harkokin cikin gidan ƙasar jamhuriyar Nijar. Al'amarin da gaskiya mahukuntan jamhuriyar Nijar ba su ji daɗin wannan al'amari ko kaɗan ba, har ya kai ga kiran wannan jami'ar diflomasiyya ta Tarayyar Turai wadda ke riƙon ƙwarya a jamhuriyar Nijar. Idan ba za ku manta ba, a lokacin da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar,
A lokacin ne Tarayyar Turai ta dakatar da haɗin gwiwarta da Jamhuriyar Nijar, inda take cewa ba za ta yi aiki da gwamnatin da bata halatta ba. A wancan lokacin Tarayyar Turai tana daga cikin ƙasashen da suka ce ba su yarda da gwamnatin sojojin Jamhuriyar Nijar ba, domin ba halattacciyar gwamnati ba ce ba. A ta ɓangaren Nijar kuma, a wannan lokacin ne Jamhuriyar Nijar ta dakatar da ayyukan fararen hula da sojoji na Tarayyar Turai a ƙasar, ta soke yarjejeniyoyin batun haraji da EU. Sannan a watan Satumba na shekarar 2024 ta buƙaci a sauya jakadan Tarayyar Turai, tana mai zarginsa da taɓarɓarewar sarrafa wani kundin littafi na jin ƙai a Jamhuriyar Nijar. Wannan shi ake ce ma wata sabuwa. Tarayyar Turai na tsoma baki cikin harkokin cikin gidan Jamhuriyar Nijar akan abin da ya shafi ƙasar Nijar. Wai har Tarayyar Turai za su tsayawa su yi zama akan a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Wannan zama fa an shirya shi ne a babban ɗakin taron ƙasar Tarayyar Turai wanda aka fi sani da EU. Aka kaɗa ƙuri'u, inda wannan masu goyon bayan a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum suka samu ƙuri'a 554, wanda ba sa goyon baya suka samu ƙuri'a 2, wanda kuma suka ce ba ruwansu da harkokin wajen wata ƙasa wadda ba ƙasarsu ba suka ƙi kaɗa ƙuri'a, su ne suka samu yawan 29. Ma'ana dai daga nan za ka gane wasu ma a cikin Turawan sun gane da cewa shiga harkokin wasu ƙasashe wanda ba nasu ba, ba haƙƙinsu ba ne, bai shafe su ba. Wa'innan dai Tarayyar Turai yanzu haka suna kira wai ga manya-manyan ƙasashen duniya da su matsa ma Jamhuriyar Nijar lamba ta hanyar diflomasiyya, ma'ana a tirsasa Jamhuriyar Nijar da cewa ko a za a yanke hulɗa da ita in ba ta saki tsohon shugaban ƙasar Nijar ba. Shi ne dai ma'ana abin da suke nufi na cewa ƙasashen duniya su matsa ma Jamhuriyar Nijar lamba ta hanyar diflomasiyya domin a ga an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. A duk lokacin da aka ce ana so a matsa ma ƙasa ta hanyar diflomasiyya, ba wai za a zowa ba ne a tirsasa su da ƙarfi su yi abu. A'a, za a yanke wasu hulɗoɗi ne da su ko a sa ƙasashen da suke da hulɗoɗi da su su yanke wannan hulɗoɗin. Wannan fa wani sabon sharri ne da ƙasar Faransa take nema ta ƙirƙiro da shi, ta fito da shi, na ganin cewa ta yi ta yi ta samu yadda za a yi ta samu nasara a kan Nijar, ta kasa yi. Yanzu kuma sai ta biyo ta wannan hanya, tana so ta tirsasa ma ƙasashen duniya su tilasta ma Jamhuriyar Nijar sai ta saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Domin kowa ya san wannan al'amarin, daga ganin shi an san sharri ne na ƙasar Faransa kawai take so ta ɗora shi a kan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Domin a Tarayyar Turai ƙin ma babban ofishinsu, ko mu ce babban ɗakin taron, yana ƙasar Faransa, kuma duk abin da ake yi ana yin shi ne da gudunmuwar ƙasar Faransa da goyon bayan ƙasar Faransa. Mafi yawanci mutanen ma da suka jefa ƙuri'a 'yan asalin ƙasar Faransa ne. Masu fafutukar ganin cewa sai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ɗin duka asalinsu 'yan ƙasar Faransa ne. Sun fa mai da hankali wajen ganin cewa sai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, duba da cewa shugaba ne wanda su ne ma yake ma aiki ba ƙasar Nijar ba. Wannan a yanzu dai har yanzu dai ba a ji wani zazzafan martani ba daga hukumomin ta Jamhuriyar Nijar bayan kiran da aka ma jami'ar diflomasiyya ta ƙasar, wadda Bakary Yaou Sangare, ministan harkokin wajen ƙasar Nijar, ya kire ta, ya miƙa mata wannan takarda ta nuna rashin jin daɗi da gwamnatin ƙasar Nijar. A yanzu dai na san har yau ƙasar Nijar za ta ɗauki wani tsatsauran mataki dangane da wannan batu wanda Tarayyar Turai take so ta ƙirƙira ko ta ma ƙirƙira, tana so ta haɗa ƙasar Nijar da ƙasashen duniya wanda ƙasar Nijar take kyakkyawar alaƙa da su. Allah Ubangiji ka mana maganin sharrin waɗannan Turawan, ka raba mu da irin wannan sharri da ƙasashen Turawa suke so su kawo mana a cikin ƙasashenmu na Afirka, ko kuma mu ce da ma wasu goyon bayan shugabannin ƙasashen Afirka wanda ba su san zafin ƙasashensu ba, wanda kamar Turawan ne ma suke ma aiki a cikin ƙasashenmu na Afirka. Wannan al'amari ne wanda 'yan ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ya kamata mu tashi mu dage da addu'o'i a cikin wannan wata, watan azumi na Ramadan, domin babban al'amari ne fa wanda waɗannan Turawan suke neman ƙirƙirowa. Sun bi hanyoyi daban-daban sun kasa samun nasara, yanzu kuma suna so su fito da wata hanya wadda suna ganin za su iya samun nasara da ita, kuma insha Allah ita ma ba za su samu nasara ba. Za mu yi nasarar ƙetare wannan sharrin da suke so su mana. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka faɗa mana ra'ayinka a commentaire. Mai karanto muku wannan labari shine daga tashar mu ta Nijar Labari TV. Kada ka manta, domin samun rahotanni da cikakkun labarai cikin ƙasashen mu na AES, musamman Jamhuriyar Nijar, kai ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka yi liking. Liking ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa bidiyo masu shiga ko ina a faɗin duniya, domin al'umma da dama su riƙa samun labarai na cikin ƙasashen mu na AES. Sai mun gama a cikin wani labari.